Tsaya in wakilci hukumar alhazai saboda manufofin da take da ita. Manufa guda ita ce, mai daraja gwamna ya zaƙulo malamai fitattu waɗanda sun yi shekara 20 aƙalla, wasu sun yi 30, suna irin wannan hidima ga alhazai. Faɗan shi ne alhazan jihar Zamfara 100% su samu hajji karɓaɓɓa. Al'akari da irin kuɗin da aka zuba bana, ana magana laso wajen miliyan 7. Insha Allah ina ganin kaɗan zai rage, musamman in aka yi al'akari da ba a yi magana kuɗin hadaya ba a cikin kuɗaɗen da kuka biya na haji. Wayannan kuɗaɗe da aka sa ba komi ba ne sai an kwatanta da amfanin da ke ga aikin haji ga musulmi. Wato shi aikin haji yana ɗaya daga cikin ginshiƙan ko kuma shika-shikan addinin musulunci, wanda duk Allah ya azurta da wadata ta kuɗi, ya ba shi lafiya, ya samar da lafiya a kan hanya, ya zama cewa kana iya zuwa Makka babu wani damuwa, to wajibi ne ya cika wannan shika-shikai cikin biyar ɗin nan da muka sani: imani, sallah, azumi da zakka. Da in baka yi hajji ba, ana bin kashi. In ka bayyana lahira babu haji, to kamar ka je ba da kammalallen addini ba. Saboda haka duk wanda Allah ya ba shi irin wannan dama, ya kamata a taya shi murna kuma a yi mai fatan ya yi karɓaɓɓen haji. Cikin wannan muna lurantar da alhazai irin ribar da ke ga aikin haji. Wuri dai ne inda abin da ke babbar riba ita ce ya ma zunubai gaba ɗaya su. Na biyu, akwai wuraren ibada maɗaukaka. Wannan yana nuna cewa za ka ribanta da lunkin ba lunkin lada, bambanci da yin ibada a garuruwanmu ko kuma a kowane gari a duniya. Musamman sallah a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina ta yi daidai, tana da daraja fiye da 1000 ya an kwatanta da yin irin wannan ibada a garuruwanmu ko a kowane gari a duniya. Sa'annan hajji ko kuma wannan ƙasa mai tsarki, akwai wurare na karɓa addu'a fiye da kowane wurare a duniya. An yi ittifaki da cewa irin wuraren Ka'aba, wurin sa'ayi, wurin Arafa da Araura, masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, duka a waɗannan wurare da ƙarin waɗannan malamai za su yi bayani. Wato wanda ke da karɓaɓɓen hajji ya yi addu'a a waɗannan wurin, karɓaɓɓu ne, babu wani haufi game da wannan. Shi yasa faɗan wannan gwamnatin na cewa a samu 700,000 na alhazanmu na 18 sun yi ma jiha addu'a, sun yi aiki karɓaɓɓa, haji karɓaɓɓa, za ka ga wagga matsalolin da muke damuwa da su na tsaro, na tsoro, na tawayar tattalin arziki, sai ka ga Allah ya kawo mana da su. Shi yasa an ka umarni ƙananan hukumomi su yi irin wannan bitan wadda mu a jiha muka yi a ƙananan hukumomi guda 13, yau ga ta 14 muna nan a Tsafe. Wannan bitan da za a yi kamar yadda aka yi na ƙananan hukumomi waɗanda suka saurara a rediyo kuma za a ci gaba da sawa, zai amfani mahajjati, domin aikin hajji aiki ne aikace. Saboda haka yana da sauƙin fahimta kuma a gudanar da shi ya yi daidai, ya zama karɓaɓɓe. Saboda haka a kula da wannan bitan da ta ƙananan hukumomi.
Malaman nan da mai daraja gwamna ya tula cikin hukumar alhazai, maimakon yadda ake cikawa da 'yan siyasa, za su kasance tare da ku a Madina tun daga ziyarce-ziyarce, za su karantar da ku yadda za ku yi waɗannan ayyuka har zuwa aikin umra, har zuwa aikin hajji. Wato za su kasance da ku a gidaje nan Madina suna bayanin gobe ga abin da za a yi. Haka a Makka, duk abin da ke gabanku ana tunatar da ku. Saboda haka in aka yi wannan, muna kyautata zaton insha Allah alhazan jihar Zamfara 100% za su samu hajji karɓaɓɓa. Allah ya sa mu dace. Akwai abubuwan damuwa, musamman irin ciwar wata, rashin lafiyar da ke tare da mu. Mun sani duk ciwon da Allah ya yi a duniya ya yi magani shi. Wato bincike ya tabbatar da akwai maganukan duk akasarin ciwuratan da ke damuwanmu. Don haka waɗanda suka yi bincike, waɗanda dama addininmu ya ce fas'alu ahlal zikr in kuntum la ta'lamun. Wato in ka tuntuɓi masana za ka san abin da kake so ka sani. Lahiyarka, likitoci ko kuma masana suna umarni da cewa mutane su yi cikin lahiyar su ko yaushe, shekara-shekara, wata shida-shida. A al'adance mu mutanen Najeriya ko Afirka ba mu cika ba wannan muhimmanci ba, amma yana da muhimmanci. Yanzu misali irin ciwon watan gana, hawan jini, ciwon suga da makamantansu, kai har farfaɗiya da sauransu, wanda za a ce a aza ka ga magani, akwai wanda ake sha kullum, akwai wanda ake sha so biyu ma a rana, akwai wanda ake sha sati-sati, irin na farfaɗiya za a ce wata 3 da sauransu. Idan baka yi sa'a da cewa lokacin da ake binciken ciwon ba, baka lokacin da za a cikin ɗin lahiyar alhazai ka yi shiru, don mai yiwuwa ko cikin an kai a gano kana da suga ko hawan jini, in ka riga ka shawo maganin ka gida bai bayyana, ina ce lafiya da kake. To mai yiwuwa wannan kuskuren yana iya sa lokacin da ciwon zai taso ma a Saudiya, kamin a gano ka wahala. Sa'an nan kuma irin waɗannan ciwon wata kana iya kasancewa ma an gano ciwon a baka maganin da ba shi ya karɓe ka ba. A nan ƙasa Najeriya, lokacin da za a kira ku, idan aka gano ga ciwon ka, ka fito da irin maganin da kake sha, ka tabbatar da cewa kai yana ma, to likita yana iya ba da damar ka tafi da maganinka, kuma in ka sauka Madina a bari ka wuce da maganinka. Saboda haka yin bayanin duk damuwarka yana da amfani. Mata masu ciki, dama an riga an kawo ganga, ba mu cika son dama a ce mace mai wata 6 ba ta tafi, domin ana iya haihuwa da wata 7 ma. Kuma dokar Saudiya ta ce a ci taron wadda ta haihu a can. To muna dai fatan yadda aka yi ta sani a shekaru da yawa da suka wuce, ba mu da masu wata 6, kuma in Allah ya sa akwai, to Allah ya sa sai wata 9 za ta haihu, ta yi aiki lafiya ta dawo lafiya. Damuwa ta biyu ita ce ƙarancin kuɗin guzurin bana. Wato inda aka hito shekaru 20 ko baya, abin da ake ce ma ƙaramin guzuri shine dala 500. A wancan lokutan ana ce ma matsakaicin guzuri naira 1000, babban guzuri 1500. To guzurin bana dala 400 ne, ba su ko kai wancan ƙaramin guzuri ba. Saboda haka kuma kowancan lokaci da ake da ƙarami da matsakaici da babba, alhazai masu dubara, musamman wanda suka saba zuwa Makka, sun san akwai buƙatar ƙarin guzuri. Saboda haka sukan tai su yi canjin kuɗin Amerika, ‘yan dala 200 nan 300 a sa aljihu, ya ƙara ma guzurinsu yawa. Wasu sukan canza riyal na Makka To musamman waga shekarar, bayan ƙarancin guzurin, akwai hasashen cewa aƙalla kuɗin hadaya zai kai aƙalla riyal 400. Riyal 400 ya kusan ko ya kai dala Amerika 200. In an baka dala 400 an ce kuma ka kawo 200 a yi hadaya, akwai takura. Wasu ba su ma suka biya hajjin nan ba. Lokacin da aka biya hajjin nan 4,900,000, aka ce an ɗaga sai an ƙaro kusan miliyan 2. Waɗanda suka biya musu sun ƙara cikawa. Saboda haka waɗanda ke da wannan dama su sanar da wanda ya biya ɗin nan ya ida ladatai, ya biya, ya ba da kuɗin da za a aji na hadaya, aƙalla riyal 400 ko dalar Amerika 200, domin muna hangen dala 420 da za a bayar gaskiya sun yi ƙaranci. Wannan kuma ya sa mu ja hankalin alhazan bana su nisanci maganar guzuri a ƙaraba, ba wai a Madina ba, har Makka, a bari sai an ƙara aikin zai yi. Abu kuma na gaba shine a yi hankali da ɓarayi. Wato akwai mutanen da ke barin ƙasashensu, ba wai Najeriya kawai ba, su je hajji don su saci waɗannan kuɗi na alhazai masu daraja. Duka alhazan duniya za su sauka ne da dala Amerika kuma su canza zuwa riyal, kuɗi ne masu daraja. Waɗannan dala 400 da za a ba ku da 20, dukkan ɗan ƙaramin ambulan za a samu ku. Ha fasfot ɗin cikin wannan ƙaramin ambulan ne za a haɗe da kuɗin a baku. To in ka yi rashin sakaci mai sane zuwa da waɗannan abun, don iya zuwa da haɗa fasfot ɗinka ma ba magana zuwa hajji, don ba a hita Najeriya ba fasfot. To ko kuɗin ɗaya an ka zuware, kana da mutuncin ka koma mabaraci, ba abin da kowa ke buƙata ba ne. Saboda haka a kula da guzurin nan. A can ma makaɗin akwai waɗanda ke jan alhazai da suna za su kai su wurin canji ko za su yi musu canji. Kaga mutanenmu ba san kuɗin Saudiya ba. Idan aka haɗa maka ƙananan kuɗi mai yiwuwa 10,000, an ka anshi 100,000 naka, ba ka ganewa. Saboda haka akwai kwamiti da an kai na musamman na canjin. Akwai ARO ɗinku wanda kun ka biya kujerar haji ta hannun shi. In ma baka san 'yan kwamiti ɗin nan ba, shi zai kai ka ko kuma zai raka ka inda za ka yi canji da natsuwar cewa lalle ba a cuce ka ba. Bayan waɗannan akwai magana masu sufurin miyagun ƙwayoyi. Su ma suna jiraye da baƙin matafiya duk a faɗin duniya. Suna da wata irin sabga ta yin abuta wadda za ta kwantar da hankalinka da su, ka ji ka amince musu, kuna hira, kuna abin da kamar dai kun san juna tun aru aru. Sai su ɗan miƙa maka jikar su, bari ɗan zagaya, to sai a baka da jikar. Kai kuma mutume ne wanda ka ji ka amince mai. Saboda haka ba ka jin abin da cewa bari ka yi mai da jika, bari ka wuce mai da cikin jirgi. To in ka yi rashin sa'a an ka binciki jikar nan aka yi ƙwayoyi, magana ka ce wani ba ka riƙo ba ta taso ba. Kuma ƙwato ka, ina ganin gwamnatin jiha ta yi kaɗan ta iya ƙwato ka, don ta koma hulɗa ta ƙasa da ƙasa. Sai shugaban ƙasar Makka ya yi magana da shugaban ƙasar, sai dai an kai ta ƙoli, ministan waje ya haɗa da ofishin jakadancin mu na a Saudi Arabia, in ya yi ƙarfinsu sai an haɗa da ofishin shugaban ƙasa, a yi ta wasu ƙoƙari Kamin watakila cikin wata 4, wata 5, baka dai aikin hajji ba wannan. Sa'an nan watakila kai shekaru ma kamin a samu ƙwato ka. Kowa ya san Ibrahim Ibrahim, Alaramma Ibrahim Ibrahim ya haɗu da irin wannan matsala. Saboda haka a yi hankali, muna ba alhazanmu shawara su riƙe jikunan su zama ko kewaya za su yi da abinsu. Wato kana iya cewa bari ka ba ɗan garin ku, abokin ka wanda ka saba. In wani ya ga ka ba wannan, yana iya cewa Allah ni ma riƙe maka. Da wuya in ba don irin wannan sani ba zai ce a'a, ba za a riƙa naka ba. Ka gane? So a lokacin da ya abin nan, ko da zuwa ɗaya ya yi, idan yana iya kasance ma ya samu irin jikan yadda duk jika alhazai take karama ɗin nan ya same ta, sai ya yi musanya. Ko ma bai baka ajiya ba, wannan wanda aka baka ajiya yana iya kai ta hankalinka ya ɗauka ya canza mu wannan. Saboda haka kai da ka baya a riƙa ma ka taho wanda ka amince ma ya baka jikarka, an ta an ga ƙwaya. To kaga irin yadda ka iya faruwa. Shi yasa muke kwaɗaitar da mutane lalle su ƙoƙarin riƙe wannan ƙaramar jaka, a kula da ita. Sa'annan akwai uniform, musamman mata, kun san takari mata sun yi bayyana a lokacin aikin haji, domin mata suna iya kasancewa da suturarsu. Amma inda za a tabbatar da cewa ga hukumomin Saudiya cewa wanga mahajjaci ne, a ga ayarin 'yan Najeriya ko 'yan jihar Zamfara suna da kaya kala guda. To wannan kaya kala guda, da a ce yau za mu ba ku wannan a kamar misali, wani zai ɗauki hoton ta ga waya ya tura a yi musu irin wannan ya sa kamin mai sa. Shi yasa aka jinkirta ba da irin wannan. Wanda ya isa da kaya na uniform ko wanki yayi ya tsare don waɗannan 'yan takarin wanda suke so su cakuɗu cikinmu, wataƙila ma don su yi ma mata sata. Za su sa wannan uniform, in ka diba ka ga duk irin kalar uniform ɗin guda, za ka ce a wanga ni ban san ta tsaye ba, amma wataƙila ƴan kuma ce ko ƴan wata local government da ba sani. Za ka saki jiki nan ko wanda za su cuta maka ce. So wannan ma a kula. Akwai abin da ake sawa ga hannu, kada ka ce ƙauyanci ne, akwai irin wayayyun alhazai da suke iya ɗebe shi, kada a ce su sababbin alhazai ne. To sai sun ɓace ya zama cewa ba a iya gane, saboda wannan abin da aka sa maka da hannu yana bayanin kai ɗan ƙasar Najeriya ne, ɗan jihar Zamfara ne, ga masaukinka a Madina, in Madina ne ko a Makka. Saboda haka in wani ya gane ka can cikin hukumomin abin nan, an san inda za a kai ka a samu gano ka. Mai yiwuwa wahalar ta taƙaita ta awanni ko ta 'yan kwanaki. Saboda haka a kula da irin wannan. Har yanzu kuma an yi tsari da yawa na ziyarce-ziyarce da ma na shiga wurin ibada. Akan ba da wasu katuka, kati. Kamar in za ka shiga wani buki, akan ce mutum guda ɗaya zai shiga mai katin ka. To wannan katin kai in naka ya salwanta, har in wurin ibada ne ana iya hana ka shiga. Saboda haka an ka baka irin wannan katin a tsare. Irin waɗannan mutanen da sun san suna buƙatar shiga wurin nan inda ake abin nan turmuzejeniya haka su samu cutar da suke so, suna dibe da kai yadda za su iya ƙwatar wannan katin. A taƙaice mun yi magana cewa muna da kwamishinan da zai ba ku gidaje, wurin kwana kenan da abinci. A Madina gwamnatin tarayya za ta yi wannan aiki, za ta ba ku abinci so biyu a rana, mai yiwa da sahe da maraice. Da rana ana ɗan kewayawa a yi ziyara, a tai masallaci da wasu abubuwa da za a ga in aka ce a yi, za a iya samun ƙasa ga yawan alhazai, ya zama cewa wasu ba su samu ba don ba su gida. To sai a bai shi da sahe da maraice. Idan aka kawo abinci, za ka iya gan shi abinci mai yawa.
Za ka ga cewa an kawo na mutum 300 ko 500, sai ka ga cewa kai, ai ina ɗaukar biyu ko uku in ci yanzu in ci an jima. To in kai ya haka wani zai rasa. Saboda haka a ji tsoron Allah, malamai za su yi wannan nasiha. Sa'an nan tsarin tashinmu na bana, wallahi akwai damuwa. Yanzu zaman da muka yi nan ba a tabbatar muna ran da za mu fara tashi ba. Abin da muka yi yaƙini da shi muka sani shine 31 ga wata Zamfara za ta fara tashi ta kuma ƙare 3 ga wata misali. To yanzu an ce an cakuɗa mu da Sakkwato, saboda haka an dawo da tashin nan daga 23 ga wata. 23 ga wata ko ana magana sauran kwana 5. Sun ma kai? Eh? To ka gani. So abinda mun ka sani ko wannan ta faru za mu ce Sokoto su fara ga namu buƙata saboda mu samu tazara. Wato alhazanmu akwai damuwa ga wasu. Akwai wanda suke buƙatar kwana 3 ko 4 kamin su kawo Tsafe ko Gusau. Saboda matsalar tsaro suna buƙatar rakiya. To kaga in an ka ce akwai takurarren lokaci ko da 27 za a fara, kaga sauran kwana 7 ko? Saboda haka waɗanda ke nesa masu wannan damuwa, to amma su gurguso ko Tsafe ko su je Gusau, ya zama lokacin da an ka kira shirye kake kana kusa. Saboda tsarin da sun kai na ɗaukar alhazan bana ba jirgin da ba cike ba. A da ne za ka ce jirgi na ƙarshe zai tashi da alhazai a 200 kuma yana ɗaukar 400. Saboda haka mutum yana iya cewa shi bai shirya ba, musamman mutanen garinmu Gusau. Wallahi sai ka ji kawai mutum ya ga cewa kasuwancin shi ya yi mai shi a bari sai jirgin ƙarshe. To wanda duk ya rasa jirgin da an ka tsara mashi, gaskiya akwai matsala ya taimaka ba. Saboda haka waɗanda ke da damuwar isowa Gusau, wanda saƙo ne ga duk ƙananan hukumomin jihar Zamfara da suke da damuwar tsaro cewa sai an rako su za su iso Gusau. Muna ba su shawara su gurguso Gusau, in akwai yan uwa a naɗi. A hukumar alhazai za mu yi tunanin in akwai yadda za a iya taimakawa a yi wani masauki. Ban tabbatar muku da cewa yana yiwuwa ba, amma dai mafi zama tabbas wato shine mutum ya kawo kanshi inda ba za a ce a isa Gusau gobe ba, ya zama an ce ai rakiya sai nan da kwana 3. Gaba ɗaya hajjin bana an samu matsala. Ina kira ga maniyyatanmu su saurari waɗannan malamai, su saurari jawaban wasu malaman da muka yi a ƙananan hukumomi. Za a ci gaba da sa su musamman a Zamfara Rediyo, don ita ce ke kaiwa Gumi, ta kai Zurmi, ta kai Bakura. Za a ci gaba da sa su kuma a kusanci malamai. Sannan bita da aka yi nan ƙaramar hukuma a halarce ta. Aikin hajji a aikace ba tsura karatu ba ne. Idan ka fahimta tabbas za ka yi hajji karɓaɓɓa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwamishina na dindindin mai kula da da'awa, yaɗa labarai da kuma hadaya a hukumar aikin hajji jihar Zamfara, kuma jagoran wannan tawaga, Alhaji Iliyasu Buhari Mai Jega kenan ya gabatar da jawabi na buɗe wannan bita, wanda abin da ya ƙara jawo hankalinku shine musamman la'akari da bana akwai kuɗi da aka biya masu yawa, amma kuma guzuri da ake ba maniyyata ya karanta. A sannan abu na biyu, ya yi bayani akan cewa duk wani mara lafiya idan aka gayyace ku Gusau, a da ana turo kwamiti ne ya zo nan na kiwon lafiya ya ji matsalolinku, a yi allurai da sauransu. To bana a Gusau za a yi. Tsafe tana cikin rukunin Jirgi na uku waɗanda za su tafi. Don haka idan za ku tafi yau, to za ku je Gusau kwana 2 kafin yau. Za a tantance ku kwana nan, sannan ku wuce kamar yadda aka shirya. Kwana ku je can, ya danganta shirin da aka yi, sai a zama cikin tsari. Don haka idan baka da lafiya, ko wace irin lafiya ne, kaka ɓoye. Jiya hukumar aikin hajji ta fitar da, ta ƙasa na hakan, ta fitar da wata sanarwar cewa duk wanda bai da lafiya, in ya je wurin likita kafin ya tafi, a rubuta mashi takarda rubuce bai da lafiya kaza. Sanarwar su ta je kenan, domin an samu matsaloli a jiragen farko da aka ɗauka a Kebbi da Nasarawa da Abuja. An kama magani amma ba prescription. Shi yasa suka gaggauta fitar da sanarwar cewa duk wanda ya yana da matsala da rashin lafiya ta taji da shan magani na kullum, kamar yanzu da ciwon shan shuga kullum, a ciwon hawan jini kullum ake shan magani, an fahimta ko? To akwai rashin lafiyar da kana da buƙatar maganin da ka an saka. Yanzu misali matsalar malaria, babu maganin malaria a Saudiya, ba su san malaria ba, mu muka san ta nan. Don haka in kana da matsalar rashin zazzaɓi mai zafi, ka yi ƙoƙari ka yi bayani, sai a rubuta a baka magani. Da kwamitin lahiya na nan, ga sunan membobi, kuma lokacin da za a yi za a gayyace ku, muna fata za a kiyaye. Sai sha'anin guzuri, ko da yaushe muna nanata maku, a bana ba ma bana, duk wanda ya saba hulɗar siyayya a ƙasashen waje, to ba ka sayo abu ka je ka zo da shi nan saboda darajar kuɗin mu kare. Don haka duk wanda aka ba guzuri ne ya riƙe shi, kuma za mu ci gaba da bayani insha Allah tun daga nan har ƙasa mai tsarki na darajar kuɗin da kuma in ka sai abu ya zai kasance. Na san bayanai za su zo kuma za mu ƙara bayani. Da wannan bayani nashi zan gayyaci ɗaya daga cikin malamanmu wanda zai karantar da mu a matsayinka na maniyyaci wanda daga nan zuwa kwana 10 ko ƙasa ga haka ana iya gayyatar ka. Daga yanzu wani irin tanaji ya kamata ka yi a nan gida? Me ake buƙata? Me musulunci ya tanada gare ka kai da za ka yi tafiya ka yi a nan gida? A saurara. Bayan ka yi wannan tanaji, sai kwatsam aka kira ka zuwa da jirgi. In ka je jirginmu da yake bisa ga tsarin Allah, dukkanin maniyyatan jihar Zamfara za su sauka a Madina ne farko. Sabanin da za a ga wani jirgi ya sauka Madina, wani ya sauka Jidda, wani ya sauka ina, wani ma ba su samu zuwa Madina sai ba haji. Amma insha Allah ta'ala duk maniyyatan aikin hajji na wannan shekara na wannan jiha za su sauka Madina. In Allah ya kai ka Madina, ina ce Madina? Wannan ladabi aka son ka kasance da shi a Madina, da ina da ina shari'a ta tanada ka ziyarta a Madina? Wannan malami shi zai karanta da mu wannan. Don haka nake ƙara farin gayyatar ku a buɗe kunne domin a saurari wannan lacca wadda za ta amfana da mu amfani mai yawa. Don nake farin gayyatar Sheikh Faruk Sa'id Mai Wa'azi Gwamna Moda domin ya jagorance mu wajen gabatar da wannan lacca. Akramakallahu, tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shugabanni masu girma, musamman shugaba mai girma, babban kwamishina a ma'aikatar alhazai, a Sheikh Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega, wanda yake shine jagoran a cikin wannan tafiya. Shugaba mai girma a Sheikh wanda namu Malam Umar Hassan Gusau, shugaban Hizba ta jihar Zamfara baki ɗaya. Shugaba mai girma Babban masoyi kwamishina namu na mai ciyar da baƙin Allah da sauran dai ma'aikatan inda baba kwamishina da shugaba mai girma a Sheikh Malam Muhammad Kwaran Ganuwa da sauran hajiya da muke tare da ita, baiwan Allah mai tawaga, da iyayenmu mata da sauran jami'an tsaronmu da ma'aikatan jarida namu da baƙin Allah subhanahu wa ta'ala, alhazai, baƙin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala wahdahu la sharika lahu, da musu qalu wa zama shanu, wanda ya ba mu ikon ziyartar ku a cikin wannan gari mai yawan albarka, garin Tsafe. Tsafe gari mai mutunci, garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tada ni a cikin wannan gari mai albarka a cikin ku, cikin wannan local government ta Tsafe, domin mu ƙara wa junanmu ainihin nasiha da shaddad da kawunan mu a wajen irin wannan aiki. Na farko dai ɗaya, na ɗaya, ina wani albishir kuma ina tama mu murna, ina tama ku murna wanda muna da certificate daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗaya bayan ɗaya suna da yawa, akan wanda duk ya je wannan aiki za mu tasar ma ɗan aljanna ne. Shi al'adar Allah kenan, babu wanda ya daɗin mu'amala irin Allah. In ya ce kai kai, sai ce ya baka aljanna. Ba yan uwa su girma, Allah ya taimake ku, ya taimake mu. Ku sani aikin Makka wani abu ne daga Allah, ya dace daga Allah. Akwai wani daga cikin bayan Allah wanda Allah ya yarda da shi, amma wallahi har ya koma ga Allah bai zuwa aikin Makka. Kuma kai da ganin shi ka sai wallahi ya wajen Allah. Wani irin maziya ce da wani irin rabo ne daga Allah in ya maka shi kenan. A zuwa aikin Makka wata baiwa ce wanda Allah ya ɗora da mu a cikin shika-shikan rukunin musulunci guda biyar. Dole ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a gaya mu fahimce ni, in ji manzon Allah yake cewa man mallaka zadan tuballighu ila baitillahi falan yuhajja fala alaihi illa an yamuta yahudiyan aw nasraniyan, li qawlihi ta'ala: walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabil wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya rasul manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce duk wanda ya mallaki guzurin da yake iya zuwa aikin Makka ya ki zuwa, to ga zaɓi Allah ya bashi. Allahu akbar! Allah kasan Allah adalin sarki, sai ya baka zaɓi. In dai Allah ba ka kuɗin zuwa Makka, namiji ko mace ya ki zuwa Makka, to ga zaɓi daga Allah, dole sai ka yi guda. Yace babu komi ga wanda Allah ba wannan nema ta kuɗi ya ki zuwa, to illa ya mutu yahudiyan aw nasraniyan, ko ya zaɓi ya mutu ba yahude, ko ya zaɓi ya mutu ba nasari. Sai manzo Allah sallallahu sai ka wannan aya da qawli ta'ala ala nas ala lahi walillahi ala nas hijjul baiti, hadisa ɗakin Ubangiji, walillahi daga Allah take, ala nas akan musulmi. A annas kowa ma nas ne, mutum ne, amma anan al'amu murad bihi khusus, gaba ya ce ayat, amma musulmi Allah ke magana, domin Allah ya hana kafira shiga Makka. Shiga Allah ya zaɓe ka ci ka ci ɗakin Allah, gidan manzan Allah, garin manzan Allah, wallahi ba ƙaramin baiwa wace ba. Shi yasa ci ina mana albushara da murna akan wannan baiwa da Allah ya maku. Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo ce man istata ilaihi sabil, wanda ya samu ikon tafiya, don ba kowa Allah ba kuɗi ba na aikin Makka. Wani Allah ya bashi sai ya biya, wani kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa biya mai hankali. To anan malamai ke tawili anan, idan aka biya maka kace a'a kai bari ka tai ka sai gida, wallahi ka samu matsala. A wasu malamai don an don Allah baka wadata ka je maka ka zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka je waje ne. To yan uwa masu girma, ɗaya daga cikin bisharar da nake mana nan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Alhajj mabrur laysa jazaohu illa aljanna. Haji idan kai mabruri, in Allah ya karɓi aikin hajjin ka, ba ka da wani sakamako duniya da lahira wallahi sai aljanna. Girma aljanna ma kuma aljanna Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani tana da faɗin sama da ƙasa sau bakwai ta mutum guda. Za a gama mai faɗin ƙasa da sama da ƙasa sau bakwai. Swari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardi u'iddat lil muttaqina. To ni idan za a caje ni a ce ina mai jin tsoron Allah, fahimce ni, ni ga yanzu wallahi zan kamo wanda ya biya kuɗin zuwa Makka, don almalu ukhtur ruh, dukiya ai uwar ce, ka ɓamɓare kusan miliyan 7 ka ba Allah, Allahu akbar, ka kai mai imani wallahi. Saboda Allah na jarabtar bayan Allah da kuɗi da yawa, kun sani mun sani. Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ka sa mu yi tafiyar nan lafiya, mu dawo lafiya, alfarmar shugaba mai girma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An umarce ni, shugaba mai girma kwamishina ya ce in jawo hankalin mu zuwa ga ziyara da kuma alhaji abin da ya kamata ya tanada kamar ya bar gida da zuwa har gari mai tsarki. Allah tabaraka ta'ala sa wanda da ya yi aikin haji to ya kasance ya sani shika-shikan musulunci wanda Allah ya dora masa cewa buniyar Islam ala hamsin: shahadat Allah ilaha illallah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan wa Hajj baitullah wa istata'a ilayhi sabil. Ka cika wannan rukuni. To alhamdulillah, ana son mai zuwa aikin Makka ya guzuri. Aha, manzo Allah ya fasara abin da guzuri kuɗin nan azadu war rahila, a baka kuɗin zuwa Maka miliyan ɗinka 7 da wani abu ko 8, sannan kuma ka maraita. Wallahi idan baka tafi ba, ina ba da wannan aya daga Allah a fahimce ni. Allah ta'ala ya ce wallahi walillahi ala nasi hajjul bait wa hijjul bait man istata'a ilayhi sabil wa man kafara wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Duk wanda ya ba kuɗin zuwa Makka ya zuwa Makka ya butulce. A wata aya wa man kafara, wanda ya kafirce, sai ka ɗauki fasara aya. A wata fasara ba da suke cewa man kafara, in ji Allah ya ce wallahi duk bala'in da kaka yi duniya Allah ya faɗi sakamakon da zai ma lahira na azaba, amma banda aikin Makka. In an ka ba kuɗin zuwa Makka zuwa Makka, manzan Allah ce man taraka hajja fallahu hasbuhu. Duk wanda mun ba kuɗi ya je Makka ya zuwa Makka, to ku bashi da Allah, Allah zai kama shi, Allah ya isa masa. Gurin da zuwa an kai. Saboda ɗan uwa masu girma, Allah ya girmama ku. Sannan shugaba mai girma ce wata zawatu Allah tabaraka ala da manzo Allah, mu yi kyakkyawan, mu yi guzuri, fa inna harzat taqwa. Da ya duk guzurin za a yi mu ji tsoron Allah. Mun ta aikin Maka nan ba don komai ba da ibtiga ibrahim, don ɗaya mai yadda Allah, ba don fahari ba, ba ne wani yana a'a Allah ya ɗora ma kuma kai da ka ta yi shi ko Allah ce zai baka aljanna. Allah ya saka ma Allah, Allah shi ƙara wa manzon Allah daraja. Wani bi in ni tare da ta Allah shi saka ma Allah alhairi saboda irin alkhairin da ya mana. Ai Allah ya ce tabarakallah da hasan da khaliqi sarauta ta ce albarka duka mai addu'a ce shi da zatin sai maka ya yake maka sa wannan. To idan ka yi guzuri na jin tsoron Allah, ka sanya za ka rabuwa da iyalinka in kana da miji ko kuma ke mace kana da abokin zama, to wance tsakanin mu da mu da ke mu ji tsoron Allah, don Allah ya yahi mana na mace kaza, ayi kaza, ayi kaza, don Allah mu yahi juna, Allah ya gafarta mana kuma zai yi addu'a. Kai ma iyalin ka ne ku roki gafara Allah, don ka san an sha gani, ka ga da an kai shirin jirage, ka ga da an kai a can wurin jiwa, ka ga duk tana ya faruwa gare ka baka sani ba. To idan dai an rabu lafiya, al muslimu man salima al muslimina bi lisanihi wa yadihi. Wanda an musulmi cikakke a wajen annabi, a wajen Allah, wanda musulmi suka tsira daga barin sharrin hannunsa, daga barin sharrin harshensa. Duk wanda ba haka ba, to ba haka ba. Amma musulmi cikakke wanda bai zalunta bayan Allah da hannunsa kuma bai cuta musu da bakinsa. To daga nan shugaba mai girma ya faɗa mana duk aikin da za a yi, illa ne kamar ƙarin bitawa ne, kuma an faɗa mana za a kira mu zuwa garin mu, kuma an ba da shawara Manzon Allah sallallahu ce ma nadama man istashara, duk mai shawara wallahi bai nadama. Shawarar da shugaba ya ba mu, gwamnan commissioner, mu da a can nesa, to mu taso mu wasu kusa ga gari da bayan kwana 2 nan ko uku, don wallahi any time abin da ya faɗa haka yake, domin faɗa mashi haka ko rubuce yake. To da ka rasa da yawa alhajin da ka iya rasa kujera ka haifa ɗaya rasu, ko bakin ciki ya kasai, ko kuma kwana su ƙare. To haka sai ka matso, saboda za ka je wajen shugaba ne Annabi Muhammad. Ka zo da kyakkyawan tarbiyyar ka da kyakkyawan zaman ka, an zo da kai kan nan a Gusau, amma allura an zo za a shiga jirgi. To da Allah mu zauna lafiya da bayan Allah. Daga nan Gusau, tun da gida har ko ina ma ka zauna salamu salamu, ba mai ƙetare abinda Allah tabaraka ala ne ya baka a wajen aikin da wajen tafiyar da komai. Na haka ga Allah shi gaba ɗaya ya ishi kowa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahama ta yalwaci komai, duk Allah ya gafarta mutanen duniya. Ballantana mu alhazai, duk wanda ya je Arafa sai Allah ya gafarta masa. Kamar yin je can, ɗan uwa, Allah tabaraka ta'ala za mu hau jirgi. Jirgi shi da ka'idodi, shugaba ya faɗi. Wurin hawan jirgin nan mu zama masu natsuwa, masu ladabi, sannan mu kasance masu yin addu'a a lokacin da za mu hau jirgin nan. Ana addu'a da yawa, ga su nan waɗanda askar subhana, ana cewa subhana allazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ana cewa qad biha bismillah mujraha wa mursaha inna rabbi innahu rahim. Waɗannan addu'o'i na shiga ruwa jiragen nan. Amma ƙarshe manzo Allah sallam akwai idan jirgin yunkura, kun san irin matsayin jirgi, kowa ya gani. To sai zai yunkura a taƙaice bayan ka kama Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wani abu mai girma duniya da lahira, wallahi Allah ya shi girma. To zai gama duk abin da yake zai nasu, kuma za mu sauka lafiya. Kuma Allah ya taimake mu, za mu je Madina Annabi Muhammad. Madina da sunanta Yasriba, amma dai a yau duk ba shi kan kawowa ba. Garin manzon Allah, gari mai tsarki, gari mai daraja, garin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye wani Annabi Muhammad, garin manzon Allah, Allah ta'ala ce je ya hijira can wurin saboda ƙarin matsayi da Allah ya ga dama. Ma'aiki sallallahu idan mun shiga Madina, za mu huɗu shugabannin mu, za mu iske sun ƙara motoci na wurin da za mu shiga zuwa gidajenmu. Idan aka kai mu gidajenmu cikin nan ba kan kai gaugawa, da kai da ka zo da manzon Allah. Kuma ina fata a fahimce ni, wanda kai yanzu kai ni da kai mun faɗa cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wannan wani ne har yanzu can da bibiyan alhaji ya dawo yadda aka ta shahawa ta yi an na rantse da Allah har yanzu girman nan da kima na haka nan take. In ka girmama ka girmama, in ka ɓata kai ka ɓata. Har yanzu dai wannan annabin dai ne, kuma har ila mai kiyama shi dai ne. Zo wajensa, idan muka zo gida aka zauna, kila ka sha ruwa, kila kuma a ce a zawara ta masallaci. To ga ɗaya in shugabanni sun ce ga wani za mu jagoranta mai jamu fa nema. In babu akwai wanda aka ƙwararru wanda sun saba zuwa Madina, sai shi to wani to da Allah mu yi group sai mu tafi. Idan muka zo muka taho ga mu tafi, afuwan in sun samu ne ka ɗan zufa, ka ɗan abubuwa, ka san ko wurin gwamna za a taya, wallahi sai ka sa kyakkyawan kaya. A fahimce ni, haka ne ko ba haka ba? To ballantana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kayan da Allah hore maka masu kyau, mafi tsada ɗaukin ka in kana da shi, to kai da Allah ka sa, kai wankan ka sa, kawo turaren ka sa, ka sa masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka zo an so ka shigo babu Jibril, duk za a gwada mana in muka zo, don masallaci haka yana kamar gaban a'a, kuma yanzu nan wanda ni haka, ni ina dibi yanzu kudu ne ko, to zai zama kamar kudu da arewa haka, in wanda duk an bako zai ya zama mashi, amma kuma alhali kibla ce ka kallo. Sai ka zagayo haka, sai ka shigo can. Ko kowa da idan ka shigo wurin yanzu an ɗauki matakai. A can da direct masallacin buɗe yake. Kuma wallahi a tabbatar muku masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan ya haifar can da tsahi dutsen. An buɗe raula ɗan lokacin da ake nafila ne, za ka ga an sa gate, wani irin tamfal ne da kaga tutar ga an sa an kance ka haika je wajen raula. Wallahi zafi ake wurin, amma in kai tun kana bako ba ka.
Ya ba dole ba ne sai ka kai can Rauda ne, inda manzon Allah sai sanar ki cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, abin da ke tsakanin ɗaki na da minbari na dausayi da dausayin aljanna. Saboda ana manzon Allah sallam shi babu lokaci kafara ba irin goyon da wasu mai ba. To shi ko Allah da yake Allah ya ɗebo aljanna ya sa cikin gidan manzon Allah tun nan duniya. Duk inda kake duniya duniya kake, amma da ka shiga Rauda wallahi ka shiga aljanna, ba ka mutu ba. Sai ka dai nan za ka shiga aljanna, ba ka mutu ba, saboda matsayin manzon Allah. To a nan in baka samu kaiwa wurin nan cikin masallacin ko ina ne, ka tsaya ka yi raka'a biyu tahiyatul masjidi, ka yi karanta Fatiha mai da ka saba gida, ka karanta Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha, kana mai tawazu'i ka zo nan babba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙara Fatiha, karanta wa idza ja'a nasrullahi ko qul huwallahu, mai da hadisai sun ka bayyana. Sannan ka yi addu'a, sai ka ta san shi za a gwada maka. In ba ka yi wasa, in ka yi wasa za ka ta tantance wurin, amma wani manzo Allah ba dan cewa shi ma ana dan cewa fahimce ni a phone in cunkoso ya yawa, saboda wani da yawa zai je saboda shauki, za ka ga Laraba ko ana ganin layin su, wani saboda son shi da Annabi yana iya mutuwa wurin wallahi. To sai ɗan wurin suka ga ya cika, sai su dace da ben wani ben ne za ku iske shi, sai wurin kuma ya rage ruguguwa kuma sai a shiga. Kake rigima kai ka zo da manzon Allah, kai ka bar Najeriya ka zo ka bari Allah ta bar Allah ya sa za ka zo wajen manzon Allah sallam, ka zo ka iske shi. Assalamu an tun gashi, alhamdulillah, Facebook da abubuwan ana ta nuna assalamu alayka ya rasulullahi, assalamu alayka ya nabiyullah, assalamu alayka ya rasulullah. Misali dai ko kuma assalamu alayka ya rasulullahi, ka tsaya nan wurin ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka roƙi Allah gafarar Allah, Allah ya gafarta maka. A nan wurin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an rubuta, Larabawa sun rubuta, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah fastaghfir walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfir lahum fastaghfirullah wastaghfir lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da mutanen duniya kam wallahi lokacin da suka sami Allah Ubangiji ɗauke sarki, sun ka zo maka nan ya Rasulullahi, sun ka nemi gafara Allah, kan nema musu gafara Allah a wajen Allah, manzon Allah, Allah ya yi alƙawari Allah zai gafarta musu. Kuma kun san wani ayyuka na laifi da sauransu, suka nemi gafara Allah. Idan wani ya baka sako sai ka ce Allah ya Rasulullahi wani Ibrahim misali in ya wasu ce ka isar da gaisuwa ce kamar yanzu ana cewa Allah game da manzon Allah. Yes, ana yi da in ba ka yi larabci ka yi da wasa, ya Rasulullahi baba na wanda na gaishe ka, ya Allah tabaraka ala duk zai ansa, manzo Allah zai ansa. Sannan sai kamar ga wannan kwamfuta na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, fahimce ni ina misali ne nan na biyu sai na Abubakar ne ya zo, sai kuma assalamu alaika ya Abubakar Siddiqu, assalamu alaika ya Abubakar Siddiqu, assalamu alaika ya man yaqulu ismu ma a ya man yaqulu sani sanaini ismu ma fi gairi. In kana aya ko kuka ce fila da amincin Allah su tabbata gare ka ya Abubakar Siddiqu, ya abokin manzon Allah, ya wanda Allah ya ce wa manzon Allah lokacin da suna cikin kogo shi Allah ɗayan biyu ɗin, shi annabi ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai addu'a, kai addu'a, sai ya ƙara kamar nan ga sai na Umar. Ziyara ce wanda muke yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za shi ba ka yi assalamu alaika ya amirul mu'minina ya amirul haddab, shi ma ka yi addu'a nan ka roƙi gafaran Allah, ka musu addu'a iri da sun kawa ainihin taimaki addinin musulunci. Sannan sai ka hita. Idan ka fita ko ka tsaya nan ko mu dawo gida. Dan mun dawo gida a wannan ranar idan da dare ne, in ba dare ba ko ba a nafila sai lokacin da ake yin nafila. In an zo masallaci ne, in mun ka shiga da lokacin ba a nafila, to ba a nafila kamar bayan la'asar, sai mu bari sai ai magariba sai mu ji sai mu yi, in ba kuran mu ake yi ba. Ko kuma bayan an yi sallah asuba ɗaya rana wata to mu nan ba a nafila. A mu mazhaba ɗin mu na Mamana Malik. Sannan ladan da za ka samu baka yi nafila wannan lokacin ba, ta yi ka yi nafilan in ladawa kake nema. Da nan Ba mu koma gida kana ɗebe kyakkyawan kayan ka in ka ga dama. In ma kana da wasu ba abinka ka zanna sai ka ci abinci. In kana alfahari a masallaci, masallaci manzon Allah rufe shi ake in dare yayi. In masallaci za ka yi ta salatin manzon Allah, kai ta karatun Alƙur'ani, kai ta addu'o'i, don baka sani kana kuma kuma kuma. Idan an samu wannan dama, malamai za a to shugaba mai girma kwamishina za su garanta za a je ziyara gobe ko an jima ko jibi. Kuma ya gaya mana lokacin da a ziyara, saboda za a yi ko da swahe ko da marice gurin da rana ko mai masallaci za a kawo da motoci. In ka rasa wannan mota ta ziyara, sai ka je ka biya ta, don za ka biya, sai ka je sai a kai ka. In akwai wanda abubuwa yi ba su ko jiran wannan ta alhazai, sai su je sai su biya, sai su je wurin ziyarar nan. To idan aka zo ga masallacin manzon Allah, katanga guda ce, mene ba bagala ɗaya akwai tsakanin masallacin manzon Allah da ainihin Bakiya. Can da ba ta ba da wannan gini, tana shiga ko wani lokaci ya hawa, amma yanzu kuma an ɗauki mataki a kanta. In ka zo ka iske an rufe, wallahi la da fil haji, don Allah ka jaya hankuri. In ka samu damar shiga, ai wurin tattakawa, ka shiga ka yi ziyara. In babu samu dama ba, sai hannun ka yi addu'a wa waɗannan bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ka yi addu'a zuwa gare sa, Allah zai anshi addu'a nan zuwa ga ruhin wannan mutum za a kai masa. A hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, idza mata ibn Adam in qada amaluhu illa min salasin: sadaqatul jariya, aw walad, aw ilmun yantafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu. Kuma su addu'a in ka samu ma shiga ne, addu'a ne za ka yi. Ko ma a kisa sallar ma a lokacin da ya ce an aure mace, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'alu. To ni da dan uwan ko mace gafara, don yanzu tambayar sa ake, kuma Allah zai gafarta masa. Da Allah ya ce kai kai, to sakamako yadda su zai baka. Amma mun kare daga Bakiya, sai mu gangara da motar da za a ɗauke mu sai ina, sai zuwa Uhudu. Maybe in mun je Uhudu, a Uhudu ɗin nan shugaba mai girma sai da Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu, za mu zo dutsen Uhudu bayan waɗannan shahidai da annan kusan 70 waɗanda aka iya kiyaye ko abin da ya fi haka. Za mu zo iske su ma an gyara wurin, an yi bagala, mu zo da hakika kamar su can, amma ba su rubuta suna. Amma da kai da an gaya maka da ka za ka yi imani gaban Allah wa'anda da ba manzon Allah kariya, sannan wurin an kashe su saboda addinin musulunci ya tabbata ya zo gare mu. Yau ga ka Allah ya kai wurin inda an kai gwamno da bala'i, ga dutsen Uhudu, ga ainihin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hau kar a daga. Wani manzon Allah ce wa ku tsaya na a tarwar kebau, ko wurin jaya ko an rinjaye mu, gulum na auren na an rinjaye mu ko an agaje mu, kan ku dago. Wallahi saboda sun kaddara Allah da aikin shedan, bala'i ne shedan, sai mun tuko kowa da sha ko yanzu zai tafiya mu ne. Amma suka samu ganin an samu ganima, kawai an samu nasara, an kashe arna, sai sun fi gangaro. Shi ko Allah wallahi ba nan za a taɓa annabi Allah lahiya da Allah dan nan kuwa ila da kiyama. To tun da an sa a manzon Allah, shi ko Allah ya fushi. Al'ada Allah, shi Allah annabi ya kallo, shi kuma manzon Allah mu ya kallo. Da aka sa a manzon Allah, Allah ce sai waɗannan ku da ku aka zo aka kara kanmu, aka buge waɗannan sahabbai. Nan a wata waya na gani cewa lokacin da manzon Allah yana gaya wa cewa dutsen Uhudu da aka zo a ɗauko sai yana Hamza, aka ce a'a, dutsen Uhudu ma ɗagowa yayi, ya ce zai biyo. Sai aka aje sai yana Hamza gare Allah ta'ala anhu da sauran waɗannan bayan Allah, wanda shi ma dai yana magana ziyara ne, wanda manzo Allah ya ce ya rubuta dutsen Uhudu, ce dutsen Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Don Uhudu dutse ne wanda yana son mu, muna son sa, kuma wannan dutse ɗan aljanna ne, ko ɓallin irin dutsen Turu Sina'a ne. Ran da fara mata Allah mata da laran bori ta wani, ran da Allah ya bayyana wannan dutsen, ɓallin shi ne nan ya fallo ya faɗo nan wannan wurin. Turu Sina'a da kaji ba ƙaramin dutse ba ne. To mu aje wannan, muna ne maganar ziyara ne, ko mu yi addu'a, mu masu addu'a, don wallahi sun taimake mu. Kuma da addu'a an kai yaƙi da takobi, ba yanzu da aka yi da AK ba.
Yanzu gashi gashi a sara in sara ka san bayan da sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alhairi. Idan mun ƙare daga Uhudu, to za a gangaro da mu a Masjidul Quba. Masallaci ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala wahdahu la sharika lahu yake bayan cewa la masjidu ustisa ala taqwa awwal yawmin ahqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Dutsen manzo Allah shiga Madina nan ta fuska wa danna wai ta miƙe, to nan sai ya zama masallaci, masallacin Quba, kuma a cikin shi an fara sallar Juma'a. Masallaci ne mai albarka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta lokaci ba lokaci yakan je ya raka'a biyu ya bar masallacin, domin duk wanda ya je masallacin ya yi raka'a biyu, Allah zai bashi ladan wanda ya biya jirgi da yanzu nan ba lokacin aikin hajji ba ya ta yi umara ya dawo. Kasa cewa da ya ta umara ko to in kai raka'a biyu nan wurin, wallahi Allah zai baka ladan wanda ya yi aikin umara. Ko dukkan ta kai umara kai raka'a biyu wurin, in dai lokacin da ake sallah ne, wallahi Allah zai baka wannan ladan. Maki sallar yakan je ya yi wannan sallah ya dawo a cikin garin Madina. Yanzu ya gama cikin gari ne. To mun samu wannan wuri nawa kenan muka samu? Wuri biyar kenan ko? Wuri biyar kenan. To a na ga wani malami, a fahimce ni, wani malami Ibn Taymiyya ya ce ana zuwa masallatai, ya ce masallaci bakwai ne su masharo da aka shiga masallaci bakwai ko masjid kiblatani, ma'ana ba a cikin sai ka tafi can ba. Ya ce amma daga shagaltu ko bai ce ga lahi ba, a fahimce ni, bai ce ga lahi ga in ka tafi. Ya ce amma daga shagaltu ka ta wa'annan masallatai, ana ka dawo ka shagaltu da yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don gudun kar ka bata kuɗinka da busar da aljihunka, ka shagaltu da yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ina son sanar da ku, Madina wallahi duk musulmin da ya rasu Madina ɗan aljanna ne. Duk wanda a cikin Baki'a, sahabi 12,000 a cikin Baki'a, na ga hadisi wallahi manzo Allah ce Madina ta gari ne mai aminci, Madina ta duk wanda a cikin ta in ba lalura ba kada ta Madina. Kuma in kiyama ta tsaya, wa'anda an Madina su za su ware tashi daga manzon Allah sai na Abubakar, sai na Umar, sannan mutanen Baki'a, sannan duk wa'anda a cikin Madina su za su ware tashi in kiyama ta tsaya kayan sauran annabawa, sannan a dawo Maka, sannan sauran, sannan annabawa, sannan duk gaba duk duniya. Sannan Madina ana ziyartar ta, muka wannan ziyara muna masu ladabi, muna masu da'a zuwa ga Allah, Allah zai ashe da'a musannan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa tsayakta sallu alayya fa inna salatukum fa inna salatukum alayya, ya ce ku yi salati zuwa gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nurun lakum yake cewa salatin ku tana zo mani ta duk inda kuke, ko ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to salatin nan zai zo ga manzon Allah. In Allah baka iko, kana da abin karantawa ciki ka da shi yin salati, kuma salati an roto salati kusan 30 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kake kana yi, ka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan dai kalmomi zuwa ga manzon Allah, ko ka karanta Alqur'ani, ko ka ɗauki wasu addu'o'i kai tai. In ma in ki mace ce, ki wa mijinki, ki wa ɗiyanki, sannan ba an ƙare kamar wa Madina mu samu wani lokaci duk ka yi addu'a, ka roƙi ma Allah albarka matsayin manzon Allah da Allah. Allah, Allah ka ba da zaman lafiya, Allah ka yayi mana musibar da a ciki. Wallahi duk abun da muke yi, in mun kai addu'a, wannan bala'in wallahi Allah zai yayi shi. Duk musibar bandits ba ta kai ta Fir'auna ba. Illa shi Fir'auna ne ka baya ba kuɗi, amma da ƙarshe na aka kwashe Fir'auna. Yau Fir'auna shekara 5,000 da kusan 6,000 da wani abu da wannan duniya. Saboda haka a da muka kammala wannan ziyara tamu, za mu dawo gida mu ci gaba da zama muna ibada, muna zuwa gida muna kwana. In dare yayi aka gama isha'i zuwa ƙarfe 10 za a yi masallacin Madina, amma na Makka ba a rufewa.
Sai mu dawo gida mu kwanta, kuma in gobe ta yi, in Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ikon gobe, jiya baka samu shiga Raula ba, kar ka yadda ka baro sai ka shiga Raula. Ina ba fahimce ni, ba dole ba ne, amma in ka samu dama ka je Raula, wallahi duk abin da ka roƙa cikin wallahi Allah ya karɓe shi. In ka samu dama, ka samu kai ƙoƙari shi zuwa wajen manzon Allah, wannan dole ne wallahi sai ka tafi. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man hajja falam yuzarani faqad jafani." Duk wanda ya tafi aikin Makka bai ziyarce ni ba, ya mai da ni wawa. To ko sarkin gari kan mai wawa, ai wallahi ko wallahi to kun ga hannu. Ballantana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da ka yi ƙoƙari ka je ka ziyarce shi, kana mai kyakkyawan gode masa, gode ma Allah, mashi addu'a. Manzo Allah ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa alkhairi.
Maniyyatan mahajjatanmu da ke wannan wuri wanda Allah ya ba su ikon halarta wannan taro, ma'aikatan ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumar Tsafe da midiyan mu, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana. Tun satin da ya wuce muke magana da kwamitin da za su zo wurin yin wannan bita, sai yau Allah ya kaddaro da yin wannan taro. Duk da yake idan muka diba za mu ga ko rabin mahajjatanmu ba su halarci wannan wuri ba saboda matsalolinmu na ƙaramar hukumar Tsafe. Satin da ya kamata su zo, saboda matsalar aiki da ake daji ya sa aka ɗaga sai yau. Alhamdulillah, kamar bayanan da suka yi, godiyar da za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba ku ikon zuwa wannan wuri lafiya. Muna fata Allah ya mai da su lafiya, kuma Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Sun ba da wata shawara mai muhimmanci wanda ni ma zan ƙara bita a kanta. To Allah, wanda suke nesa, kamar yadda aka ba da shawara, aƙalla muna sa ran ƙaramar hukumar Tsafe ga ƙa'idar da aka yi mu ne jirgi na biyu a jihar Zamfara. To aƙalla idan aka fara ɗaukar mahajjata 27, akwai yiwuwar 28 ga wata za mu tafi aikin hajji bana in Allah ya yarda. Yau 19 ga wata, ranar Lahadi mai zuwa 26. To ina ba mahajjatan mu shawara wanda suke nesa, saboda wayanda suke karkara ranar Lahadi ta yi sauƙi gare su fitowa su biyo tawagar 'yan kasuwa su shigo a insha Allah ba tare da an samu wancan matsala ba. Duk da yake yau muna da report, akwai 'yan kasuwarmu da dama wanda suka baro da haji a kan shi a can. So muna fatan mutum ya fito da wuri, don bara ƙaramar hukumar Tsafe da Ƙaura kaɗai muka sami ibtila'in wani mahajjacinmu an kira ya ruga ƙauye ya ɗauko 'yan kayan shi ya dawo, ya samu matsala wanda suka halbe shi ya rasu. Bisa wannan kaddara Allah ya sa bai tafi aikin hajji bara ba. To don haka muna kira gare ku, kamar yadda aka faɗa, wanda ya san yana da matsala ya yanke shi, Allah ya baro da wuri, yadda da an kira mu gargaɗa mu tafi. Ba mu da yawa, duka mu 65 ne. Bara mahajjatan mu 280 ne ƙaramar hukumar Tsafe. To bisa yawan Allah gashi bana duka mu 65 ne za mu tafi aikin hajji. So da yako muna kira gare ku da cewa mun sani a gwamnatance matsalolin da ke nan ana nan ana aiki kansu. So mu ci gaba da addu'o'i, kuma gashi za mu tafi ƙasa mai tsarki inda in aka roƙa babu shamaki. Domin Allah ya shiga mana gaba kamar yadda ya saba, mu samu a kawo ƙarshen wannan matsala ta harkar tsaro. Don yau da an yi noma bara, to yana tabbatar muku da mahajjatan ƙaramar hukumar Tsafe, wallahi ko Gusau sai mun yi su yawa. Amma saboda matsalar talauci da matsalar yunwa da matsalar rashin kuɗi yasa a ce ni da aka ce mun kai 65, wallahi hadin ina mai yaro ne, na ce kai alhamdulillah. Shigowa ta nan kuma haibar da nake gani, dattawa gaba ɗaya cikin ku ba su wuce mutum huɗu ba, duk matasa ne. To wannan duk hikimomi ne na Allah subhanahu wataala. Don haka mu ƙara a yi noma ingantacce wanda zai sa baɗi dukkan kuna Allah ya hore muku mutum kowa ya biya mutum biyar zuwa 10. Yadda in Allah ya kai mu baɗi mu kai kamar mutum 700 ko 800 daga ƙaramar hukumar Tsafe. Shi ne fatan. So da ƙarshe ina kira gare mu kamin in kai ƙarshen godiya, Don Allah, don Annabi, don girma da daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙaramar hukumar Tsafe, ina kira ga mahajjatan mu, ba mu da yawa. Ina ga daga Maradun sai Mafara kawai muka fi yawa. Ina ga Maradun mutum 20 ke gare su. Mafara 35. Muke mun fi Bakura yawa kuma yau nake ji. To don Allah mai nuna da'ar da muka saba. Bara mai aiki hajji da mahajjatan ƙaramar hukumar Tsafe, alhamdulillah, duk da ba mu muka kai su ba, mu muka dawo da su. Amma sun mana ladabi da biyayya, sun yi mana biyayya fiye da yadda ake tsammani. Wancan gwamnati ta kai su, mu muka dawo da su, amma da muka tafi aikin hajji sun mana biyayya fiye da nake tsammani wallahi. To da Allah mu yi wannan da'a, mu biye, kada mu biye mashaida. Wata babban matsala da ke waruwa shine zaman mai nan ne ake samun matsala. Za a ga mahajjatan wasu ba su da biyayya, ba su da ladabi. To don Allah mu zama masu biyayya. Don ban mantawa an taɓa samun matsala abinci a Mina. Mahajjatan mu na ƙaramar hukumar Tsafe suka biyo bayana suka ce bari mu taimaka maka a raba mutane abinci. Har kuka suka sani saboda yana da yawan tausayi. To don haka ina kira gare mu, don Allah mu zama masu ladabi da biyayya ga shugabanni. Duk abin da za a aza ka a kai ka'ida ce ta hukunci wanda musulunci ya shar'anta. Shi na sa ake da shugabanci a musulunci. Inda babu shugabanci, to kara zuben da za a yi ta yaya za ka yi ta ga ana samun matsaloli. To don haka da kun ji sanarwa daga yaro, kowa ya gaggauta kawo kan shi nan ƙaramar hukumar Tsafe. Kamar yadda malamai suka faɗa, in mutum bai da halin, in yana da halin kila yana Gusau ko yana gaba, ya taho Gusau mu haɗu can. Kuma ina fata da shi yaro ya ba ma kowa uniform ɗin shi ko wanda bai ansa ba yau sai ya anshi nashi, domin a samu mutum ya ɗinka irin ɗinkin da yake so. Ba ba ku ba? Wanda ba a ba ba zai ba su yau, amma a bannan sai ya ba su. To sai mutum ya ɗinka irin ɗinkin da yake so. An yi ba mata shawara, ba mata ba, har mazan. Wallahi wuraren nan akwai matsala. Har dai dattawa, alhamdulillah ba mu da dattawa sosai. Ban sa ran irin su Malam Hamza da nake gani ba sun yi irin wannan ruɗiya. Don akwai wani mahajjacin bara da ya je kwagirin shi da ake muku magana. Da ya ji labarin wani an anshe kuɗin shi, don akwai wanda abin da ke kai su kenan har yanzu. Kun sa abin da dattijo ne sai ya je fitsari can wani ɓangare daga gabacin Bakiya. Ya je tona rami, ya je wa kwagirin shi ya rufe. Da ya dawo gida, kwanan shi 3 ana biɗe shi ba gan shi ba in the first place. Da ya dawo sai ya ce, a ba shi za a rena ma, ai wai a ce ana aike kuɗin mutane. Ai shi ya gwada masu ya yi suwa ya turba da kuɗin shi. Aka ce baba mu take kai mu, wallahi kwana 5 aka yi ana zuwa ne ba san inda, bai ma san hanyar ba yadda ya je turba kuɗin shi. Don haka yana kira gare mu don Allah mu zama masu da'a, duk abin da aka gaya muna mu bi shi. Kuma muna da labarin dukkan ku kun sani akwai wata baiwa Allah ya kokoro ta tsinci kuɗi ta maida. Wannan ya kawo mana reputation, wato girmama a jihar Zamfara a idanun duniya gaba ɗaya. Wanda ya sa har wasu kiristoci suka taso daga wata jiha suka zo suka karrama ta. To don haka muna kira gare ku da Allah mu zama masu ladabi da biyayya kamar yadda aka samu. Mu tabbatar da in muka yi haka mu zamo na ɗaya, domin mi shi zai ƙara ba mu ƙaimin a gane cewa lallai mu ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke ƙaramar hukumar Tsafe. Da ƙarshe malaman mu muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara da alheri. Dangane da ƙoƙarin da yake yi, duk rabin mahajjatan mu na ƙaramar hukumar Tsafe masu bashin da aka baro ne wancan gwamnatin, Allah ya sa ya biya musu bana, aka cika musu suka cika suka samu zuwa Makka. Allah ya saka mishi da alheri. Akwai abubuwan alheri da insha Allah muke sa ran za su ƙara sauka, kuma malaman da ke wannan jagoranci da shugabanni, Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu da kuke yi hidima ce ta addini, ba abin da ake biyan ku ne ya sa kuke yi ba. Don haka kada ku yi tunanin ku mahajjata cewa malaman da aka ɗauka ana ba su wani abu ne. A'a, ɗan abin da ake ba su bai taka kara ya karya ba. Ibada ce suke yi su ma. Don haka idan aka je aikin hajji za a yi ta ibadojin nan, za a yi ta wa'azoji. Shi na sa wayannan hikimomin da ake ciki, duk abin da suka gaya mana, ba wanda zai gaya mana abin da ya saba ma addini. Don haka ba zan ce wai abin da ya saba ma addini ba kada kai. Duk abin da suka gaya mana mu yi da'a, za mu samu mafita a ciki. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.